Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi masu albarka da suke kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan yana ta gizo na TikTok, muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana, vendredi 11 ga wata na 7, miladiya 2025. Alhamdulillah, an gabatar da bayanunuka duka, commission commission da an kai duka gaba ɗaya, kowa ya zo ya kawo sakamako. Yanzu yanzu nan an tsaye da taron sai gobe, kuma insha Allahu abubuwan sun yi kyau. Kowane ya ba da nashi ainihin tunani da shawara da yadda za a refondation ɗin ƙasar Nijar, masu géopolitique, masu santé, éducation, shari'a, duka abubuwan da suka shahi wannan commission guda shida. Alhamdulillah, yanzu kowa ya zo a cikin assemblée sun karanta, kuma an ji daɗin abin, abin ya yi kyau. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya kama muna, kuma Allah ya taimake mu a cikin wannan jagoranci da ainihin aka ɗora muna na ainihin wato talaka matsayin mu conseillers ne. Insha Allah muna godiya da Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana, wadda gobe insha Allah za a liƙe wannan taro sai kuma zuwa wani lokaci. Da haka ko da wani lokaci abin da ake fata shine addu'o'in ku, ku ci gaba da yi ma ƙasar Nijar addu'a, ku ci gaba da yi ma shugabanni addu'a. Mu kanmu da aka jagorantar da mu don ba da shawarwari masu kyawu ga mai girma shugaban ƙasa Abdourahamane Tiani, général d'armée, président de la République du Niger, mu ma a ci gaba da yi mana addu'a, Allah ya sa mu yi daidai. Duk abin da yake ba daidai ba, Allah ya kauce shi daga cikin tunaninmu, ko da an ba mu shawarwari, Allah ya goge shi a cikin zuciyoyinmu. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, bismillah. Malam Mukhtar.
A tsaida.
Ba ka tsaida ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma wannan shahi mai albarka na TikTok, ina muku fatan alheri, ina fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Muna tawassali da kyawun ayyukanmu. Wannan rana ta Juma'a 11 ga watan 7, 2025. Ibadun da mun kai, Allah Ubangiji ya karɓa. Addu'o'in da mun kai ma ƙasarmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Allah ya tsare mana ƙasarmu, ya tsare mana shugabanninmu. Ina son in yi magana akan wannan ɗan majalisa wanda vocal kinsu yake yawo na cin mutuncin gwamnati, wanda a matsayinsa na ɗan majalisa wanda an ka ɗauka don ba gwamnati shawara, sai ka zo ka yi vocal saman réseaux sociaux kana cin mutuncin gwamnati. Vraiment wannan abu bai yi ba, kuma wannan bai cancanci zama ɗan majalisa ba. Ina kira ga CNSP su dakatar da wannan ɗan majalisa, ba mutumin kirki ba ne. Kai da an ka ɗauka mashawarci, wannan magunguna da kake yi sama réseaux sociaux, ai can ne ya kamata majalisa ka yi bayani. Kuma mun ga 'yan majalisa waɗanda suke yi don Allah, salaire kinsu ma sun ka yahe. Kai ka zo ka ce wanga abu a tarihin Nijar ba a taɓa yi ne ba. Ga wani, ga akwai bidin ne suna nan waɗanda muke aje da su, waɗanda kira ne ake yi ana cewa Bazoum, Bazoum, kawai ana ɗaukar kuɗi kamar takarda paper ana yasuwa ga ƙasa. Wannan wuri bai san cewa ba nan na an kai almubazzaranci, sai mutanen da an ka ɗauka su yi ma ƙasa aiki. Yana critiquer su, yana son ya ƙara rabuwar kawuna cikin ƙasa, har yana kwatantawa da soji ga salaire kinsu, yana kwatantawa da mushanni ga salaire kinsu. Alors que bai lura ba da cewa soji matsayinsa daban, mushen lakwal matsayinsa daban, ɗan majalisa matsayinsa daban. Soji in ya yi ma ƙasa aiki an ka bashi biya ne nashi na, sai wanda ya ga dama ya ba sadaka ko kyauta. Haka mushen lakwal. Amma ɗan majalisa abi ne na kowa na. Duk salaire kin da an ka ba ɗan majalisa, na yi imani ba zai ci shi shi kaɗai ba, zai ci shi tare da al'umma nan da yake wakilta. Aƙalla département ko ba a yi komi ba a samu mutum 300,000 ko 400,000, akwai mai har 700,000 département, wanda nauyi na gare shi na shi ziyarci duka waɗannan al'umma, ya tara su kuma ya ja hankalinsu bisa ga ya karɓo sakonsa ya kama shugaban ƙasa ko ya isa, ko ya amso sako daga shugaban ƙasa ya kai musu. Kenan wannan salaire nashi, kai ɗan majalisa in kaya da hankali, ka raba shi kishi uku. Ɗan majalisar nan yana da gida, yana da aikin shi na yau da kullum, yana da kasuwancinsa.
Ya bar shi ya koma aikin ƙasa. Kenan nauyin iyalinsa a hannunsa yake, nauyin jama'a a hannunsa yake. Yau hatta da 'yan maba kana zuwa ka yi taro ka ƙare, a ɗan maba ya zo shi kafa ma ido shina kiran iyayenka da kakanninka, ka kasa ɗaukar taro ka bashi. Kaga akwai haki na 'yan maba, akwai haki na matasa, akwai haki na laccizai, akwai haki na mata, wanda yau aƙalla wani gebe zai kacewa cikin gari a ce aje inda ɗan majalisa a kai kuka, ga abin da ke damuwanmu. In yana da kuɗi ya iya ci jika 100 ko jika 50, ya ce matasa ku amsa ku sha shayi ku je ku kashe gebe. In ya ɗauki mota ta yadda ziyarar 'yan uwa, mai zai sa mata, a ƙaddara ta yi fan na jika 100 ko 200. Shi inda talaka zai dawo ya ce su taimaka mai, ko kuma suna kwatanta mu da wai a tarihin duniya ba a taɓa haka ba, kuma babu ƙasar da take haka. Har suna musalta mu da Burkina. Amma ya manta da cewa kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Mu Burkina mun hita jama'a. Sannan Burkina in kyauta suke yi, lokacin da an kai Fonds de Solidarité, abin da Burkina sun ka haɗa ma ƙasarsu ya linka namu huɗu. Bai lisahi da wannan. Kenan in 'yan Burkina sun ba da kansu sun yi kyauta, déjà sun cika asusun gwamnati. Mu na nan ga nawa an ka basuwa? Wannan ɗan majalisa da za a tambaye shi abin da ya ba da ga Fonds de Solidarité, ana samun ko zéro franc bai ba da ba. Saboda haka ina kira ga gwamnati, akwai rubabbin mutane waɗanda sun zaburo suna nan kai gare su, waɗanda lokacin da mun ka hito muna su can dariyan mu suka yi, suna cewa waɗannan 'yan iska na, 'yan tasha, mashaya. Ni da kaina akwai wanda ya magana ya ce wani ina ku ina sa kanku cikin harkar mutanen banza, wai mun hito muna cewa muna son gwamnatin mu. Yau duk suna ake kewaye cikin gida da waje. In kaga an ce za a yi zaɓe na wani haut conseil waje, suna waɗanda sun ka hito suna ɓacin gwamnati, yau suna kasan su hito su tattare wannan gurabe. Nanan ga 'yan majalisar da sun an ka tura ma gwamnati mafi yawa duk ba mutanen kirki ba ne, saboda an taushe mutane, ɗoka suna akai. Ni yanzu in ka tambaye ni a jihar mu ba mu da labari, muna da kwamiti na CNSP, amma bai da labari an ka ɗauki mutumin nan an ka ba da. Kenan wannan mutumin bai san daraja talakawa, balantana ya musu aiki. Saboda mi? Saboda ba da sunan al'umma ta ba. To irin waɗannan mutane ko sun tafi can cin mutuncin gwamnati ɗaya suka su ya ɓata ma mutane ƙwaƙwalwa. Saboda haka CNSP ta ɗauki matakai bisa gare su. Wannan ɗan majalisa, mu muna kira ga gwamnati, muna kira ga CNSP su tsaida shi. Wannan ba ɗan majalisa ba ne, domin maganganun da ya hito yana yi a réseaux sociaux ya kamata ya yi su can wurin ba da shawara. Wannan cin mutuncin gwamnati yake yi, kuma yana son ya kawo ƙabilanci, har yana kwatanta soji da ɗan majalisa, mushen lakwal da ɗan majalisa. Wannan ba daidai ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.